Malam, ni ce tun da na yi aure, ku ji abin tausayi, ku ji wulakancin da ake wa mata a ƙasar nan. Wallahi duk iyayen da ba su bi kadun 'ya'yansu bayan sun yi aurensu ba, suka bar su suna wannan rayuwa ta wulakanci da wahala, wallahi Allah bai zai bar ku ba. Kuma wannan yake nuna mana auratayyan da muke akwai cuta da yawa a ciki. Ta ce, malam, tun da na yi aure shekara guda kenan, tun ranar tarewa da aka kai ni ɗakina, mijina ya zo ya kwana sau ɗaya bai sake dawo ba har yau, shekara guda. Wai in na masa magana wai sai ce wai ɗakina wari yake. Ta ce kuma wallahi malam ni mai tsafta ce. Malam, ko me zai min sai ce je ki tambayi uwar gida, je ki wajen uwar gida. Ta ce ban isa in gan shi ba, ban isa na yi magana da shi ba. Sannan kuma malam, yanzu ta shekaran nan guda kullum sun wajabta min a ɗaki nake zama, in na fito tsakar gida uwar gidan sai ta ce sai sun mun duka da 'ya'yan mai gidan. Gashi nan ta ce ba na ganin sa, ban isa na fito ba, idan na fito sai su ce sai sun dake ni da yaranta. Don haka haka take ta zama shekarar nan guda kullum tana ɗaki, ga rashin miji ga ba fitowa tsakar gida. Malam, kuma dabarar da ya mun da wayan da ya mun sai ya je ya ta kyautata wa iyayena. Malam, ina neman shawara, yaya zan yi? Kuma iyayena sun ce saboda yana ba su abin duniya, in na sake ya sake ni kar in dawo musu gida. Ka wannan iyaye, wannan iyaye, wannan iyaye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, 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 ka tsaya waɗannan bayan Allah. Kai, wato gaskiya garin nan wallahi ko mutum yana da ɗan hawan jinin sa ya kwanta, in ba sa ba kafin ya bar garin nan sai an taya masa da hawan jinin sa wallahi. Habba da Allah. Ka yanzu wanda take wannan fatana nan, ha, ni ta ina ma zan kamo ne yanzu, ina zan fara zage-zage na tukunna? Ta ɓangaren mijin zan gama zazzagewa in dawo kan iyayen, ko su zan fara a zazzage iyayen tukunna? Ha, to iyaye dai kun ji ai wannan ne ko? To shine illar uwa da uba su zama 'yan kwaɗayi. Duk lokacin da iyaye suka zama masu kwaɗayin abin duniya, to komun azabar da siriki yake yi wa 'ya, shi za a goyi baya. Sai ka ce ya zo musu da ɗauke talauci. Iyayen dan abin da suka yi ba su kyauta ba, kun cuci 'yarku, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. Kun haramta mata miji. Tun da ya aure ta shekara guda sau ɗaya kwana a ɗakinta, kuma an mai da ita baiwa, tana matar aure da salatin annabi aka ɗaura aurenta, an mai da ita hannun wata, ita ce uwar gidanta, ita ce mai mata komai. In sabulu za ta karɓa uwar gida, in omo za ta karɓa uwar gida, in cefane za ta yi uwar gida, in meye za ta yi uwar gida, in ma me. Kai, kai, kai. Sannan kuma an hana ta fitowa tsakar gida, wai in ta fito sai an da ke da, kuma duk da haka kun yadda yarku a yi mata wannan wulakancin. Shi ko wannan mijin wani irin miji ne? Dan zinare ne shi? Shi kadai ne a garin nan? Wannan mijin baya da tsoron Allah. Wannan mijin ya ji tsoron gamuwarsa da Allah. Akwai hakkinki akan mijinki, akwai hakkinki akan iyayenki. Kuma wannan uwar gida in tana nan tana zuwa gurin nan, wallahi yau azumi 12 ga wata, ki je ki tuba ga Allah, saboda kin cuci bayar Allah. Kuma ina shaida miki, in baki tuba ba sai an yi wa yarki budurwa da kika auren irin wannan a wani gida.
Sai an azabtar da ita yadda kika azabtar da 'yar mutane. Gida marasa tarbiyya. Ya za a yi a auro yarinya ku ce wai in ta fito tsakar gida za ku yi mata duka? Jaka aka kawo muku? 'Yan renin hankali? Ko dabba aka kawo muku? Me shawara? Ki gaya wa mijinki yau ba gobe ba, tunda baya zuwa, ko ta waya kira shi, ko ka dawo ka ci gaba da kwana a ɗakinka. Ɗaya kenan. Ka gaya wa uwar gidanka ni ma matarka ce, kuma ina da yancin in fito tsakar gida in sakatan in wala. In ka yadda da waɗannan sharuɗa akwai aure. In babu, ka bani takardata, ki nemi ya saki. Iyayen da suka ce karki dawo gida, haɗa kayanki ki koma gidan babanki ne, ba wanda zai kore ki. In baban ya kore ki, ki zo ki gaya mana, sai mun haɗa shi da alƙali da gwamnati. Saboda wannan hukuncin na zalunci ne. Kashe ta za ku yi ko so kuke bakin ciki ya katta? Idan ya gyara ya dawo ya ci gaba da kwana, muna goyon baya aure ya ci gaba. Sannan bayan wannan kuma lalle ne ya gaya uwar gidanki cewa gida naki ne, ke ma kina da yanci. In ba zai iya gaya mata ba, ya nema miki gidan haya ki bar gidan, kowa ya je ya zauna a nasu ya sakata ya wala. Ya za a mai da ke? Ko akuya ce aka ɗaure ta aka hana ta fita, ba a cuce ta ba? Wani irin abu ne wannan? Da haka waɗannan sharuɗa idan an bi su a ci gaba da zaman aure. Idan ba a bi su ba, shawara ma kar ma ki tsaya ki ɓata lokaci, ya baki takardarki, kuma in Allah ya sa da ba za ki wulaƙanta ba. In suka kore ki, ko ina nan garin ko ba na nan garin, gaya mana, sai mun san kulle-kullen da za mu yi mun nema muke yanci. Kai wallahi sai mun nema muke inda za ki zauna. Ba za mu goyi bayan zalunci ba da cuta kawai. Ni duk an fusata ni ma a nan zan tsaya kawai. Ai ba daidai ba ne wannan. Wannan rashin sanin hakkin ɗan adam ne wannan. Kuma idan mijin nan yana garin nan, don Allah ki nemo min shi. Nemi 'yan hizba kamar mutum bakwai su tsaya a bayana ya zo mu haɗu. A yau na sani ko ka ƙarfa ne za a kawo mu. Amma an kawo shi ba sulhu za mu yi ba, ba faɗa za mu yi ba. Wa'azi zan masa na jiƙa, sai na jiƙe shi sharkaf. Allah ya ba shi ikon gyarawa. Ni kam zan so in zama dalilin sulhunta wannan aure da gyara shi. Eh, zan so haka wallahi. A nemo min wannan mutumin, matan nan ta zo ta same ni ta kawo lamba, a nemo mijin nan inda a garin nan ne, kai ko a wani gari ne ma. Idan kuma mijinki aljanu ne da shi, to ya je ya nemi magani. Ba mamaki da ya zo ɗakin ki ya ce yana jin warin wani abu, to ba mamaki aljani ne da shi, ko kuma shi karan kansa shi aljani kika aura.